والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka muna cikin littafi na tufa, a inda kuma ake son farin tufa, amma kuma ya halatta a sa ja ko kore ko rawaya ko baki. Tunda muke cikin wannan babi, muke wannan karatu, har yanzu ba mu ji inda aka ce kuma ga irin ɗinkin da za a sa ba. Kenan wannan an bar wa kowa ya je ya yi gwargwadon irin al'adarsa. Maganar dai kyallen ake kawai. Kenan ya rage kai mutum wanda za ka sa tufa ɗin. Kenan tufa irin na mutanen Indonesia, gyauto da riga, wato da short. Tufa irin na mutanen Sudan, taguwa da manyan hannaye da yar abin nan haririya fara, a zo a naɗa ƙaton rawani. Tufa irin na, ko da ke ruwa kamar biyu ne, irin na mutanen Masar, kot da necktie da wando kai kuma kai ba hula, ko kuma na waɗansu daga cikin da suke saka dogayen tagoyi. Wani kaga wato taguwarsa mai wani ƙaramin wuya ce, amma kuma daga ƙasa kuma faɗinta zai kai kamar kusan haka. Taguwa mutanen Masar, kuma da yar hula cikul a tsan saka ta hakan nan yar zita a gaban goshi, ko kuma bakwala, ko kuma mutufofi irin namu na nan, kamar wannan babbar riga misali da jamfa a ciki da dogon wando da hula. Saboda mu taɓa jin cewa ga inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sanye da kodara ko kuma hular saki ko kuma kube, wato kamar haɗa banki, wato da manga, irin dai huloli irin waɗanda Hausa suke sawa, ko wani wando ko tsala ko fantalo. Duk wannan kawai ba ruwan musulunci shiga cikin wannan. Mutuka cewa ya suturce al'aura, kuma sannan bai yi yawa irin yadda zai zama akwai almubazzaranci ko akwai fariya ba, shikenan. Baki ne, fari ne, mutuka ya suturce, maza ko mata. Za ka cewa ba a ma magana tufan mata. Saboda kan matuƙar mace ce za ta rufe jikinta da doguwar taguwa, an ce ita kaɗai ma mace za ta iya yin sallah da shi, doguwar taguwa da za ta suturce jikinta da kuma mayafi a kai, ko ta saka kwarjalle daga ciki kamar ɗan tofi ko wani siket, ko ɗaura zani daga ciki. Duk wannan an bata ita da al'adarta. Abin da ake buƙata, mace tufan da za ta saka ya suturce jikinta, kuma ba mai share-share ba ne, kuma ba gajere ba ne, kuma sannan ba wanda zai matse gaɓoɓi ba ne, a riƙa daga jikinta ma a jikin tufan za a iya gane nan gaba kaza ne, nan gaba kaza ne. In ba irin wannan ba ne, shikenan. Baki ne, fari ne, ko ne da shi za ta iya zaman gida da shi, za ta iya fita da shi, za ta iya aikin haji da shi, babu wani abu nan. Kenan ba daidai ba ne waɗansu ce ai dole sai tufa kaza musulmi za su saka, ko musulmin nan ƙasar ko na wata ƙasar. Ga mutanen Pakistan nan, ga mutanen Kashmir nan, dogon wando ne kawai, sai yar taguwa da kaɗan ta ɗan wuce gwiwa da yar tsagarta nan, iri ɗaya suke sawa kusan da su da matansu. Kawai bambancin wannan mace wannan namiji, kawai mata za ka zo da mai ɗan roɗi-roɗi kuma ya ɗan tsuke. Za gansu matan Pakistan ba kan da za a yi ka gama ta saka taguwa mai faɗi, sai wacce za ta iya nuna cikinta Wato za ka iya gane nan ciki ne, nan ƙirji ne, nan kaza ne. Kuma haka suke shiga harami, sai gyale kawai, siyafa kawai, gyale dai wannan gyale, sai wando. Mazansu kuma su ma taguwar ce, amma ta ɗan fita matan faɗi. Ita mace ta sa gyale fari ko wata kala daban, irin ta yaɗa ɗin nan. Namiji kuma ya saka irin wannan hirami ɗin nan. Idan mutanen Kashmir ne, yawa, irin na Zakiru gashi Kashmir. In kuma mutanen Afghanistan ne, to nan fa za ga wata irin shiga, ka ga wando, ka ga taguwa. Bayan wannan kuma sai ka zo ka samu mayafi an rufa, ka zo ka samu rawani kimeme, kuma da wani kuma har yanzu za a zo a rataya. Ko ɗan yaro ne in ka tafi unguwarsu suna nan a Jidda, ko ɗan yaro ne haka za ka gani da wani har ran sallah. Kuma waɗannan fa duk waɗanda kake ganin su ɗin haka za ga shugabanninsu. In kuma wani wajen Amman ne ko Amman, za ga su kuma shugabanninsu su saka ƙaramar taguwa, su sa a wando, su saka taguwa, kuma su zo su ɗaure tsakiyarsu, kuma su saka abin nan wuka. Wannan shine shaidar shugaban ƙasa kenan, ko kuma wani minista ko wani mai mulki. To kenan wato abin in kuma kamar mutane ne kamar na abin nan, misali a Libya, za ku kamar shi Kaddafi ko kana kada za kullum yana saka mayafi ma, bayan ya sa kuma sai ya kawo mayafi ya saka, wato ya ƙure kenan shi. To haka ne, wato ya kamata mu fahimci addini. Addini nan ba wani abu ne aka zo a ɗora mutane takalifin abin da ya fi ƙarfinsu ba. Lokacin da addinin Musulunci ya zo, da yake addini ne na duniya gabaki ɗaya, ba addini ne na tirsasa waɗansu ba. Da na tirsasa da sai a ce kowa sai ya zama Balarabe, kowa sai ya sa tufafi irin tufan Larabawa, ya yi aure irin na Larabawa, ya yi komai na al'ada irin na Larabawa. Lokacin da Musulunci ya fita ƙasashen waje, kowace ƙasa, kowane gari ya same su da al'adu irin nasu, al'ada ta aure, al'ada ta ciniki, al'ada ta mayar da suke hukunci. Amma idan ya duba ya ga cewa babu wani abu da ya shiga cikin Musulunci, kawai sai ya ƙyale. Auren nan da muke yi haka, haka Musulunci, auren nan da sadaki da wali wanda muke ɗin nan, a nema a baka, kuma idan an bata a yi saki ɗaya, biyu ko uku, in ta yi idda ta aure. Tun da ma can haka Musulunci ya zo ya same shi, ba wai a'a wahayi aka sauko aka ce a yi shi ba haka. A'a, Musulunci ne ya same shi haka, ya kuma riƙe shi kawai. Duk abubuwan da muke na ciniki ɗin nan, shi ma duk al'ada ce, Musulunci da ya zo bai canza ba, sai dai ƙara gyaggyarawa da ƙara tsarkakewa. Haka nan abin da ya shafi shari'a game da rauni, game da kisan kai, duk wannan al'ada ce, Musulunci kuma ya zo wato ya ɗauka. To haka nan Musulunci yake. Amma ka zo ka samu mutane suna cin al'adunsu kyawawa, shi ne yasa ma ya zama al'urf ya zama cewa ɗaya ne daga cikin asali na addini ko kuma na fiqh, usul fiqh. Akwai Alƙur'ani, akwai hadisi, akwai ijma'i, akwai ƙiyasi, akwai kuma al'ada. Za ka samu irin waɗannan kalmomi da dama a cikin littattafan fiqihu, wanda za ka ji ana cewa abu kaza haramun ne, abu kaza bai kamata ba, sai ka ji amma sai a ce illa idza kana adatul balad aw urful balad. In ya zama al'ada ce, a bar su kawai su je su yi. Yanzu ba haramun din ba ne, yanzu kuma ba abin ki ba ne. Haka nan yadda kaga yadda ɗin nan tufa da sauran al'adu da gine-gine ma yake, ba za a ce ai dole kai musulmi, tun da ka zama musulmi sai kai gini irin na mutanen Makka ko na mutanen Madina.
To ai Allah ma ya ma bambanta. Yanzu in ka shiga Makka da rana, ai ko kunne ma, wato in kana bin titi ba za ka ji ba saboda yawan air condition, saboda garin zafi ne. Wasu suna ganin cewa inda za a ɗauke wuta minti 5 duk mutuwa za su yi saboda zafin ƙasar. In mun gaya musu a nan Najeriya ana ɗauke wasu kuma a ɗauke wuta kuma a rayu shi, su suna ganin cewa in a ɗauke wuta kan ba wato kan ba za a rayu ba saboda zafin ƙasar. To saboda haka nan ma abin da ya shafi hula, abin da ya shafi riga, abin da ya shafi ma takalmi, duk inda ka samu, wato inda za a gane ma mutumin Saudiya da irin wannan abin jan rawani da kuma takalmi wanda za a saka babban ɗan yatsa a ciki nan, da kuma gidan babban ɗan yatsa daban, kuma wa'annan kuma su kuma gidansu daban. Irin wannan takalmin kuma na fata kaman ɗinkin hannu. To duk wanda ka gani da irin wannan takalmin to ɗan Saudiya ne. Ba yadda za a yi saka takalma irin na, sai dai idan ya zama cewa ma'aikata ne ko wa'insu 'yan sanda ne ko wa'insu dai masu wani aiki ne daban, ko kuma dai wani abin daban dai, wata al'ada dai kawai. Amma galibi irin takalmin su kenan. To duk wannan yana nuna ma cewa haka nan wato lamarin addinin nan yake. Bai kamata mutane su riƙa matsanta mutane ba akan al'adunsu kyawawa. Balantana a ce ai ma ga wani tufa wanda dole irinsa ne ko kalarsa ne mace za ta saka, ko ga wani irin ɗinki dole sai irinsa ne ahalus sunna ko wani mai bin wata aƙida lalle shi zai saka. Babu. Haka nan ma zancen rawani duk haka ne. Waɗansu suna da dogayen rauna, waɗansu kuma sai su ma rufa shi haka kamar kanda mata suke saka gyale, waɗansu kuma su naɗa, waɗansu su yi masa jela, waɗansu ba za su yi masa jela ba. To saboda haka mafahimci.